Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum. Zan yi bayani ne kaɗan domin yadda naga 'yan uwa suna yawan tambaya akan abin da ya shafi harka ta rayuwa. Wannan harka ta rayuwa kuma ya kama da abubuwa kamar haka. Harkan kasuwanci tana ɗaya daga cikin babbar harka ta rayuwa wadda duniya take tsayuwa da ita, wanda 'yan adam suke rayuwa a kanta, wanda tattalin arzikin duniya yake takama da ita. Harka ce wadda za ka kasa a siya, kuma kai ma ka je ka siyo ka siyar. Akwai aiki. Aikin hannu yana ɗaya daga cikin abin da tattalin arziki yake takama da shi. Sannan tattalin arzikin maza yakan amfana, kuma akan samu ƙaruwa maɗuɗan kuɗi akan abin da ya shafi aikin hannu. Kira shi duk da abin da za ka kira shi, aikin hannu suna nan kala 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 bila adadin. Sannan akwai abin da ya shafi aiki na gwamnati, wanda mutum ya yi karatu na zamani, kama daga mai sa kayan kaki na sarki, ya'ani soja, immigration duka da sauransu, da kuma civil da kuma ma'aikatan gwamnati na ministries, wanda za ka ga a nan ma ana samun ci gaba da kuma abin da ya samu a tsayuwa da kai ta yadda za ka rayu da kai da iyalinka. Waɗannan abubuwa guda uku ba a rayuwa sai da su. To akwai mutanen da suke yawan tambaya, idan ya fara aiki ba ci gaba, ba a ƙara masa girma, hakanan yana nan kullum, ko da ya tafi yana so a ƙara mai girman, ya yi kwasa-kwasai ko ya yi wasu abubuwa, abubuwan duk sai su lalace. Mai aikin hannu zai ga yana aikin hannu, yana ƙira ko yana noma ko yana duk abin da zai yi, amma kullum yana nan jiya yau ba ci gaba, kuma ba wani abu da ya shafi wai ya'ani za a iya cewa kataɓus da yake yi. Sai harkar kasuwanci, za ku je ku siyo kaya da mutum a ƙasa guda, farashi guda, ku zo kuna siyarwa, amma wannan zai siyar ya koma ya ƙara komawa, amma kai naka har yanzu yana nan. Kuma sannan ba quality ya fi naka ba, ba sauƙi ya fi naka ba. Harkar kasuwa, ka zo ana yi, ka je ka yi saro kaya, ka zo ka kawo, abin ya dagule, kuɗin su rushe. Ka ƙara zuwa ka canza wata kasuwar, ka je ka yo ka kawo, shi ma ya rushe. To malamai sun yi magana akan al'amari guda uku. Domin abin da yasa zan yi wannan magana, mutane da yawa sukan ce an musu sihiri, an musu jifa, an musu tsafi, an yi kaza, al'amarinsu ya lalace, su sun rasa gane kan komai, komai suka ɗauka ba ci gaba, komai suka yi ba kaza ba kaza. To akwai mahanga guda uku a cikin wannan lamari. Waɗannan abubuwa malamai suka ce, abu na farko, kar ka sake ka kawo wai an maka jifa ko an maka tsafi ko an sa maka ido ko wani ɗan uwa yayi kaza. Ana so mu ƙarfafa imaninmu. Ƙaddara mai kyau da mara kyau suna ɗaya daga cikin shika-shikai na imani, suna ɗaya daga abubuwan da suke ƙara wa mutum natsuwar zuciya, ya gane cewa Allah shi yake bayarwa kuma shi yake hanawa. Abin da ya sa ne wannan magana, wannan abin ya yi yawa a cikin al'ummarmu. Bini bini za a kira ka, malami, abubuwa duk sun lalace, ina ganin an samun hannu, wannan hayakin da ka bada na sihiri da kaza kaza. Ka ƙarfafa imaninka, ka yadda da Allah, ka san Allah shi ke bayarwa, shi ke hanawa, kuma duk duniya ba wanda ya isa ya canza al'amarin Allah. Amma waɗancan abubuwa guda uku da malamai suka yi magana, suka ce na farko, idan ka tsinci kanka a cikin waɗannan abubuwa da na lissafa, ɗan kasuwa ne kai, ma'aikacin gwamnati ne ko ma'aikacin yau da kullum, ka fara duba tsakaninka da iyayenka. Idan sun rasu, ka duba ka ga yaya mu'amalar ku da su, sannan yaya aka yi suka tafi, kun shirya ko ba ku shirya ba suka tafi, suna jin haushinka, sun faɗi wasu maganganu a kanka kafin su bar duniya. Sai kai ƙoƙari ka gano wannan. Idan ka san akwai ƙura a yaren 'yan zamani, in ka san akwai ƙura tsakaninka da iyayenka, to sai ka tashi, lokaci har yanzu bai ƙure maka ba, tunda Allah da ya halicce su ya halicce ka yana nan.
Ka je kai ta addu'a, kana istighfari, kana tan aikin alkhairi da sunansu ya kai kabarinsu. La'alla subhanahu wata'ala, in Allah ya ga dama cikin rahamarsa, al'amarin ka su canza. Na biyu, malamai suka ce sai kuma shi Allah kanshi, tsakaninka da shi akwai wasu abubuwa da kake ma Allah fito na fito. Allah ya ce kar ai kaza, ka dage sai ka yi. Allah ya ce a yi kaza, ka ki cewa ka ki bari, kai a dole kai dan abin nan ne, kai dole sai ka yi abin da Allah ya ce kar a yi, abin da Allah ya ce a bari kuma ka ki. Zina ne, maɗigo ne, luwaɗi ne, cin naman mutane ne, munafurci ne, ƙarya ne, zamba cikin aminci ne, hasada ne, duk abin da za ka faɗa na laifi ka faɗa. Ka ga mutum ya yi dumu-dumu a cikin wannan, kuma shi ya san yana yi, kuma sai ga al'amuransa suna ta taɓarɓarewa. To kai ɗan gata ne babba. Allah ya haska maka ka gano cewa kana da matsala kuma ka gyara. Wannan su ne abu na biyu wanda malamai suka ce idan ka ga al'amuranka sun lalace, to abin da ya kamata ka duba kenan. Sannan abu na uku shine yanayin aikin. In kai ma'aikaci ne, jarabawa gaskiya ce ta sa ka je wannan aikin ko satar jarabawa aka yi? Sunanka ne na gaskiya a jikin takardar wajen ɗaukin aikin ko forgery aka yi, aka je aka ɗauko takardun wani aka zo ana cin yani albashin haram? Ba kai karatun ba, ba ka ma zauna a ajin ba, amma an je an rubuta da sunan wani an zo an ɗora ka. Ko kuwa aikin ma ka cokarin aikin sarki kake, ɗan sanda ko soja ko waye, siye kai ka bada kuɗi aka baka mukamin. Baka cancanta ba kwata-kwata, baka aikin da ake so a yi ko kwatan shi baka yi, amma kuma kana ɗaukan albashi. Sai aka ce ka duba wannan. Idan kai ɗan kasuwa ne, sai a ga kana fitar da haƙƙin Allah. Allah yana da haƙƙi ba naka ba ne, kuma ya faɗi waɗanda za a ba, shine zakka da sauransu. Sannan kana yin kasuwancin nan naka bai hana ka zumunci ba, kasuwancin nan naka bai hana ka yani ibada ba, duk wasu abubuwa na ibadu kasuwancin nan bai hana ka ba, kana yi. To in ka ga da matsala, to ka san matsalar ka ce, sai ka gyara. Kuma kasuwancin da ake yi din, wannan kuɗin da ka ɗauka kana kasuwancin da su na halak ne, halak ne malak, ba riba a ciki, ba kuɗin banki ba ne ka je ka ebo aka zabga maka riba, kuma da su za ka zo ka juya ka ciyar da kanka, ciyar da iyali da sauransu. Ba riba a ciki, kuɗin halaliya ne, tsaftataccen kuɗi ne. Abin da za ka duba kenan. Sannan a duk dai cikin harkar kasuwanci, sannan a kasuwancin nan kana kasuwanci yadda shari'a ta ce, abin da aka ce ba algus, ba tauye mudu, ba kaza ba kaza. Duk wannan abin da ya kamata mutane su duba, amma ba a duba wannan. Kawai sai a fito kai tsaye, ni an min asiri, ni an kaza, ni wallahi ban ganewa. A'a, mu tuhumi kanmu. Waɗannan abubuwa shine ake so ka gyara. Idan kai mai aikaci ne, aikin hannu, abin da ake so ka yi, kana yin abin ka tsakaninka da Allah, ba algus a ciki. In gini kake, in gado kake yi, kai kafinta ne, in ƙira kake yi, in kai direba ne, in kai mai tura baro ne, in kai duk wani aikin hannu da ake, ba ka yin algus, in tela ne duka. To waɗannan su ne mahanga da malamai suka ce sai ka duba ka ga a ina kake da tasgaro. Yanzu waɗannan abubuwa da na faɗa, ko da kuke saurare na, duk wanda ya san yana da matsala a cikin waɗannan abubuwan, yanzu ka ji matsalar ka, sai kai sauri ka gyara. Ba ka komai aka ɗauko ba sai a ce asiri akai, akai kaza, akai kaza, ni ban kaza. A'a, Allah subhanahu wata'ala yana da tsari, kuma Allah mai kyau ne. Inna Allah ta'ala tayyibun. Allah yana mai kyau ne, ko baya karɓan aiki sai mai kyau. Wannan shine ɗan ƙarin bayanin da zan yi. Sannan malamai suka ce in ka duba waɗannan abubuwan da lissafa gaba ɗaya, ko ina lafiya ƙalau, iyaye an rabu da su lafiya, kana bin Allah, kasuwancinka ba kaza, aka ce to wannan kuma ibtila'i yana iya faɗowa da jarabawa, sai ka ci gaba da addu'a. Idan kuma magabtan ne, dan akwai su waɗanda suke yi, to ba zai hana kuma ka je ka samu malamai su baka addu'o'i. In irin mu ne, ka same mu wanda za mu baka wasu itatuwa da yake karya sihiri kuma yake dafa'i. Akwai su itatuwa na musulunci da sauransu, da karatuttukan musulunci da manzala sallallahu da addu'o'i. Wannan shine a taƙaice, da fatan na ansa tambayoyinku. Eh, ba komai ake zuwa a ce asiri aka yi mun, an mun kaza, an mun kaza ba. Mu musulmai ne, muna da tsari.
Kuma mun san Allah ɗaya ne kuma shi yake komai. Allah ya datar da mu.